إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Talata, 4 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1435, wanda kuma ya zo daidai da 1 ga watan 7 miladiya ta 2014, a wannan majalisi mai albarka wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Isra. Kuma kamar yadda muka saba, mukan ansa 'yan tambayoyi kaɗan kafin mu shiga tafsirin ayoyin da za mu karanta, wanda muke fatan Allah ta'ala ya mana jagora. Tambaya ta farko, wannan yana cewa ina hukuncin mutumin da aka ɗebi jininsa a cikin azumi, shin an azuminsa yana nan ko ya karye? Ɗiban jinin mutum lokacin da yake azumi ko a ƙara masa jini idan yana buƙatar haka saboda rashin lafiya, wannan baya karya azumi. Azuminsa yana nan, wanda aka ɗebi jinin nasa ko wanda aka yi masa ƙarin jini. Fitar da jini daga jikin mutum baya karya azuminsa. Ko da rauni zai ji, misali jininsa ya fita alhali yana azumi, wannan ba zai warware masa azumi ba. Fitar da jini ko shigar da jini a jiki saboda buƙata, wannan ba a kiran shi ci ko sha ko wani abu na sha'awa wanda yake lalata wa mutum azumi. Sannan mai tambaya ta biyu shi kuma yana tambaya akan mutum ne zai je umara ko hajji, sannan yana da tabbas cewa ba zai bi ta Madina ba, wato kai tsaye zai wuce Makka. To shine yake cewa a ina ya kamata ya yi ihrami tunda shi miƙatinsa yana cikin ruwa? To ba miƙatin ne a cikin ruwa ba, miƙatin yana cikin ruwa amma an fito da shi. Inda zai so ya yi ihrami zai iya komawa baya, akwai wani guri da ake kira Rabigh, wanda zaka tare mota ka shiga ta kai ka haccan gurin. Kuma da yawa daga cikin wasu ƙasashe suna zuwa su yi ihrami a gurin. Gurin zaka je ka samu an shirya shi, an gyara shi, an yi katafaren masallaci da gurin alwala da gurin wanka da duk wani abin da mai ihrami zai buƙata. Saboda haka zai iya komawa can ya ɗauko ihraminsa. Sannan kuma zai iya yin ihrami tun daga jirgi, ba wai cewa aka yi haramun ne mutum ya ɗauki ihrami kafin ya ƙarasa miƙati ba. Wato zai iya ihramin sa a jirgi, lokacin da ya shiga jirgi ya shiga da kayansa na ihrami. Idan jirgi ya tashi ya yi nisa, yana iya shiga ban ɗaki ya sanya kayansa, ko in ya ga dama ya shiga da su ma tun daga airport, ya sa kayansa na ihrami ya zauna a kujera. Wani lokaci matuƙa jirgin sukan yi bayani idan sun zo miƙati, musamman in sun sani cewa suna ɗauke da mahajjata ko masu niyyar umara, sukan faɗakar cewa to yanzu an zo daidai lokacin miƙati, to kawai sai kai niyya.
Ka ce labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan, ka kulla niyyar da kake da buƙatar kai, aikin da kake da buƙatar kai. Sannan kana iya yin niyyar ma idan har kana tsammanin cewa ba lalle ne su faɗa ba, kana iya yin niyyar kafin a ƙarasa gurin. Daman abin da yake mahzur, abin da aka hana shine ka ƙetare miƙati, ka wuce shi ba tare da kayi niyyar abin da za ka yi ba, hajji ko umara. Amma dan kayi kafin lokacin, wannan baya daga cikin abin da aka hana. Saboda haka koda kana jin cewa watakila za su wuce ba tare da sun faɗakar da kai ba, ko kuma za ka yi bacci watakila kafin a zo gurin ka yi ihrami har ma a zo a wuce kana bacci, to shikenan sai ka yi niyyarka. Kawai ka hau jirgi ka bari a kai tafiyar awa 2 misali, awa 3, sai ka ɗau niyya, shikenan hajjin ka tayi ko umar ka tayi, babu wani abu. Inda za a kaddara mutum ya manta ihraminsa, da za a kaddara cewa mutum ya manta tufafin ihraminsa, bai shiga da su cikin jirgi ba, sai da ya shiga jirgi, jirgi ya fara abin da sai ya tuna kuma yana so zai yi niyya, to yana iya yin niyyar, domin ita niyyar ita ce ihramin. Wannan tufafin ihrami daban, niyyar kuma shine abin da zaka kulla a zuciyarka na niyyatar umara ko hajji. Kana iya ka sa kayan fararen kayan da ka saba daurawa kuma a wuce wurin baka yi niyyar ba, to wannan kayan ba su ne niyyar ba. Niyyar shine abin da zaka faɗa na cewa labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan. Su kuma waɗannan kaya kayan ihramin ne. To ko da zaka manta kayan ihramin baka shigo da su jirgi ba, sai da aka tashi sai ka tuna, to kana iya yin niyya a inda kake ba tare da kayan a jikinka ba ma. In ka sauka iyafos sai ka sa kayanka. Illa iyaka a nan saɓanin da aka samu malamai, za ka yi fidiya ko ba za ka yi ba, amma magana mafi inganci mafi ƙarfi gaskiya babu maganar fidiya, babu maganar wata fidiya, la iyaka ka sa kayanka kawai. Wannan shine hukuncin. Da fatan Allah ya ba mu dacewa. A muna cikin, kamar yadda muka ce, suratul Isra. A jiya mun fara karanta wasiyoyi ko kuma dokoki guda 15 da Allah ta'ala ya bayar a cikin wannan sura ko a cikin waɗannan ayoyi, tun daga faɗarsa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Jiya mun yi magana akan abin da ya shafi wasiya ta farko da wasiya ta biyu. To muna cikin wasiya ta biyu, lokaci yayi. Allah ta'ala ya ce waqfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah ta'ala ya ce waqfid lahumu janaha dhulli min ar-rahmati wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ya ce waqfid lahumu, ka sassauta musu, wato iyayenka uwa da uba, janaha dhulli, fiffiken nan na kaskantar da kai, minar rahma, na kuma rahama na tausayi, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kuma ka ce ya ubangiji na ka ji kansu kamar yanda Ainihin suka tarbiyance ni, suka rene ni ina ɗan ƙanƙani. Wannan ita ce addu'a da Allah ta'ala ya umarci kowane yaro, kowane ɗa ya yi wa iyayensa, sawa'un suna da rai ko bayan sun mutu. Wannan shine haƙƙin da ba zai yanke ba, haƙƙin da nake nasu ne a kansa kuma mai ɗorewa, mai zarcewa, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce awwaladin salihin yaɗu lahu, ko yaro na ƙwarai da zai riƙa masa addu'a. Wannan yana daga cikin aikin uba ko mahaifiya, aikinsu na ƙwarai da ba zai tsaya ba, ba zai dakata ba, ko da kuwa bayan sun mutu ne. Wannan aya za mu ga Ubangiji ta'ala ya yi umarni da a yi wa iyaye addu'a. To amma wannan ya keɓanta ga iyayen da suke muminai, musulmi muminai, banda waɗanda ba musulmi ba. Waɗannan Alƙur'ani ya nuna mana cewa ba a nema musu gafara, wannan tsakaninsu da Ubangiji, saboda babu tauhidi. Wannan ɗan, wato ɗa ba zai shiga tsakaninsu da Ubangiji ya nema musu gafara ba. Allah ta'ala yana cewa ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu ma'ahu ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Baya yiwa ko bai dace ga annabi ba da waɗanda suka yi imani su nema wa waɗanda suka mutu suna shirka, suna haɗa Allah da wani, su nema musu gafara, walau kanu uli qurba, koda kuwa sun zama kusanta ne, wato koda iyaye ne, bai dace su nema musu gafara ba bayan sun mutu suna shirka, bayan sun mutu suna bautar wani Allah. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa waɗannan iyayen nasu ‘yan wuta ne. Allah ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Ko da Annabi Ibrahim alayhi salam da ya nema wa mahaifinsa gafara ya ce sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, ko da Annabi Ibrahim da yayi wannan wani alkawari ne yayi, shi ma lokacin da ya fahimci cewa mahaifinsa ba wato ba zai yi imani ba, kuma ya mutu bai yi imani ba, tabarra'a minhu, shi ma ya ce ba ruwansa da shi. Saboda haka wannan aya duk da an yi umarni a yi wa iyaye addu'a, to amma waɗanda ba musulmi ba sun fita. Sauran haƙoƙi kuma da suka gabata, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin, wannan yana nan sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Iyaye ko da ba musulmi ba ne suna da haƙƙin a girmama su, suna da haƙƙin a taimaka musu, a ɗauki nauyinsu, a ciyar da su, a shayar da su, a ba su dukkan buƙatunsu waɗanda suke da buƙatar su a rayuwarsu. Wannan ko da ba musulmi ba ne, Allah ta'ala ya yi umarni da a kyautata wa iyaye mutlaƙan, cewa bil walidaini ihsana, bai kuma keɓance wannan walidaini ɗin da cewa sai musulmi ba, sai musulmi ba. Ya ce ka kyautata wa iyayenka, inda ba za ka yi musu da'a ba, ba za ka yi musu biyayya ba, shine lokacin da za su neme ka ka haɗa Allah da wani ko ka aikata abin da Allah ta'ala ya haramta aikata shi. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Allah ce idan suka yi ƙoƙari suka yi rigima cewa sai ka hada ni da sai ka hada bautata da na wani, ce to kada ka yi musu da'a a nan. Anan ne ba za a yi musu da'a ba. Kuma koda musulmi ne, idan har zai nemi abin da yake haramun, da ya aikata abin da yake haramun ne, to a nan babu da'a, domin la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma abin da ba wannan ba, to wajibi ne da ya ci gaba da kyautata wa iyayensa koda kuwa ba musulmi ba ne. Asma binta Abi Bakr, wata rana mahaifiyarta bata musulunta ba, ta zo Madina tana neman ‘yar ta taimaka mata. Bukata ta sa ta taso daga Makka ta taho har Madina tana buƙatar taimakon ‘yarta, ba sa tare da Sayyidina Abubakar. Ita tana daga cikin iyalan gidan Abubakar wanda bata musulunta ba. To shine sai Asma bint Abubakar take tambayar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaya za ta taimake ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sili ummaki, ki kyautata wa mahaifiyarki, ki taimaka wa mahaifiyarki. Da haka duk da ba musulma bace, to amma haƙƙin Zamantowar mahaifiya yana nan ba zai sarai ba. Allah ya ce kai musu addu'a wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Anan ba a faɗi da ina za ka yi addu'ar ba, ya danganta da lokutan da kake kaware na addu'a, sawa'un a cikin sallah ne, lokacin da kai sujjada ne, ko cikin tahiya, ko bayan ka gama sallah, ko cikin dare bayan ka yi qiyamul layli, ko ka tashi cikin dare ka yi wata ibada, ko ka yi azumi ka zo buɗe baki. Duk da lokacin da ka san kakan kirdaji wannan lokaci ka yi addu'a a cikinsa, to wannan duk yana daga cikin guraren da ya kamata su ma ka sa su a cikin addu'a. Saboda haka ba a tantance a ina za ka yi musu addu'ar ba. Sufyan ibn Uyaynata rahimahullahu ta'ala yana cewa idza da'a lahuma fi kulli tashahhudin faqad imtathala. Idan da zai riƙa yi musu addu'a a cikin kowace tahiya, to da ya cika umarni. Wato da kowace tahiya idan ya zo, tunda a cikin tahiya ta an baka dama cewa kai addu'a, thumma liyatakhayyar min addu'a ya ajabahu, kamar da annabi ya ce mutumin da ya gama tahiya ya zaba addu'ar da tafi yake sha'awa yayi a ƙarshen tahiya. To shine Sufyan ibn Uyayna ya ce to da a ce duk bayan tahiya ko cikin tahiya bayan ya gama tahiya zai musu addu'a, faqadim tasala, to wannan da ya cika umarnin da aka ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Sannan ƙarƙashin wannan aya wasu malamai sun yi maganar cewa wato iyaye sun cancanci addu'a saboda tarbiyyar da suka bawa yaro tun yana ƙarami da kula da shi da suka yi. Suka ce to dukkan wani wanda yake da haƙƙin tarbiyya, yake da haƙƙin tarbiyya gare ka, ya baka tarbiyya, ya sanar da kai, ya ɗora ka akan hanya, to yana da wannan haƙƙin shi ma. Shi ma ka duk sanda ka tuna shi ka yi masa addu'a. Saboda haka malamai suka ce wanda suka fi cancanta su shiga cikin wannan haƙƙi su ne malamanka. Su ne malamanka waɗanda suka baka tarbiya ta ilimi, tarbiya ta addini. Tun kana yaro kake da malaman da suke karantar da kai, har ka zama saurayi, har ka girma, har ka manyanta, kana da waɗanda su suka koyar da kai. To waɗannan suna da haƙƙin a yi musu addu'a duk sanda aka tuna su a yi musu addu'a, saboda su ma suna da haƙƙun tarbiyyati alaika. Allah kuma cewa ai kama rabbayani sagira. To kuma babu tarbiyar da ta kai tarbiya irin ta addini, mutum ya sanar da kai Allah, ya sanar da kai me za ka yi ka samu kuɓuta gurin Allah, ka samu ainihin gwaggwaban lada a wajen Ubangiji. Sannan sai Allah ta'ala ya ce rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awwabin ghafura. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Ubangijinku shine mafi sani ga abin da yake cikin zukatanku. In takunu salihin, in kun kasance mutanen ƙwarai, in kun kasance na ƙwarai, fa innahu kana lil awwabin ghafura, to lalle shi Allah ya kasance mai yawan gafara ne ga masu komawa gare shi. Anan Ubangiji ta'ala ya ainihin wato kamar khatima ce, kamar ƙarin bayani ne, cikashewa ce ga waɗancan ayoyi da Allah ta'ala ya yi maganar haƙƙin iyaye. Sai kuma Ubangiji ta'ala ya kawo batun abin da yake cikin zuciyar mutane. Mutane kowa da abin da yake cikin ransa, kowa da abin da yake cikin zuciyarsa, abin da babu wanda ya sani sai Allah. Gabanin waɗannan ayoyi su sauka, lalle a cikin mutane akwai waɗanda suke kyautatawa iyayensu, a cikin mutane akwai waɗanda kuma ba sa kyautatawa iyayensu tun gabanin wannan ayoyi su sauka. Saboda kyautatawa iyaye wani abu ne mafdurun fil fitra, majbulun alaihi albashar. Allah ta'ala ya wato halicci dan adam da wannan, sai dai idan ya fandare ya rabu da kyakkyawar halitta ta asali da Ubangiji ta'ala ya masa, ita ce fitra. Amma akwai wannan a tare da mutane. Saboda tun kafin ma a saukar da wannan aya ko ire-iren waɗannan ayoyi, akwai cikin mutane waɗanda suna karrama da girmama iyayensu, akwai kuma waɗanda suke ainihin saba wa iyayensu. Sannan bayan saukar wannan umarni da wannan doka, za a samu waɗanda za su kiyaye wannan doka, za kuma a samu waɗanda za su sakaci wajen wannan doka. Akwai wanda zai zama mai kyautata wa iyayen nasa ne, to amma kuma wani lokaci za a iya samun wata badira, wani abu ya bujuro ta ɓangarensa, ba wai dan yana ɗabi'arsa ba, sai dai dan kasancewarsa ɗan adam Yana iya yin daidai wani lokaci kuma ya kuskure, wani abu ya bijiro ta ɓangaren sa ba da niyyar ya zama mai saba wa iyayensa ba, ko mai cin mutuncin su, ko mai ainihin rashin yi musu da'a. A'a, wani abu ne dai na ɗabi'a ta ɗan adam. To Ubangiji ta'ala ya ce to kowa ko menene dai kuma kowa ne dai, Allah ta'ala shi ya san abin da yake cikin zukata. Ubangiji ya san abin da yake cikin zuciyar kowa. Idan mutum ya yi abin da ya yi ne domin ya ci mutuncin iyayensa, domin ya karya dokar Allah, Ubangiji ya san wannan. Idan kuma a'a, wani abu ne wanda ya bujuro ba da niyya ba, ba wai ya yi shi da ganganci ba, ko ku a'a ba ya yi dan ya dore ba, wani abu ne dai wanda ya bujuro a wannan lokacin, to Ubangiji ya san wannan. Shi yasa ya ce in rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, ubangijin ku shine mafi sani. Wannan a'lamu a nan laysa fi babiha, wato ba wai ana nufin wani ma ya san abin da yake ranka ba, kai ma ka san abin nan, abin da yake ran wani, sannan Allah kuma ya fi sani. A'a, Allah ta'ala shine mafi sani, ma'ana shine yake da ilimin abin da yake zukatan kowa, ilimi na hakika, ilimi mai zurfi, ilimi na filla filla. Amma babu wanda ya san abin da yake cikin zuciyar wani, babu wanda zai iya hukunta ma wani akan abin da yake cikin zuciyarsa. Abin da yake zahiri shine mutum zai gani ya iya hukunci da shi, amma ba abin da yake cikin zuciya ba. Allah shine kadai alimun bi zati sudur, shi ya san abin da yake cikin kiraza. Saboda haka Allah ya ce a'lamu a nan ba dan akwai wani wanda ya tarayya da shi a cikin sanin ba, shi kuma ya fi shi sani. A'a, saboda shi sanin sa ya zarce kowane irin sani da kake zato. Saboda haka Ubangiji ya san wannan, sai ya ce in takunu salihina, in kun kasance mutanen ƙwarai. Wato koda wani abu ya bijiro daga ɓangaren ku, Ubangiji ta'ala ya san ku cewa kuna cikin mutane na ƙwarai, fa innahu kana lil awwabina gafura. To lalle shi Ubangiji ya kasance gafuran, mai yawan gafara ne lil awwabina, ga waɗanda suke komawa ga ubangijinsu. Malamai sun yi maganganu da yawa wajen fassara awwabin, wanda dukkaninsu in aka duba za su iya komawa ga ma'anar, wato ga ma'ana ɗaya. Kalmar awwab ɗin da za ta iya kunsar su. Wasu ce al-awwab shine wanda yake laifi ya tuba, wasu ce al-awwab shine wanda zai yi laifi a ɓoye ya tuba, wasu ce al-awwab shine wanda yake wato muraqabar Ubangiji, yake tuna Ubangiji a kowane hali, wasu su ce al-awwab shine wanda yake tsayawa cikin dare yayi ibada, wasu ce al-awwab shine mai kula da sallar da walaha. Kowa da ya faɗa, kusan akwai maganganu sun kai wajen guda 10, dukkaninsu suna bayanin menene al-awwab. To amma dai kalmar al-awwab daga aba ne, aba kuma tana nufin dawowa, tana nufin dawowa, kamar ɗan adam wanda yake mai komawa, mai yawan komawa ga ubangijinsa. Dukkan al'amuransa idan suka taso to yana komawa ga ubangijinsa ya nemi yardarsa a cikinsu. Wannan shine ma'anar kalmar awwab. Ko da a ce ya samu wani abu na laifi tattare da shi, ko na ainihin bujurowar shedan a cikin zuciyarsa, to zai maza maza ya koma ga Allah. In laifi yayi to zai tuba, zai tuba, ba zai dore ya doge akan wannan laifi ba. Haka wannan shine awwab. Haka nan mai yawan ambatan Allah, mai yawan zikiri, mai yawan tuna Allah, mai kawo Allah a cikin al'amuransa duka, wannan ya shiga ƙarƙashin kalmar awwab. Shi yasa za mu ga Allah ta'ala ya yabi wasu annabawa, ya sifanta su da wannan sifa ta cewa su suna cikin awwabuna, kamar annabi Dawud, wazkur abdana Dawud zal aidi innahu awwab. Allah ce ka tuna bawan mu Dawud wanda muka bashi ƙarfi, ma'abocin ƙarfi, innahu awwab, lalle shi mai yawan mai da al'amarinsa ga Allah ne, mai yawan komawa ga Allah ne ta hanyar yawan tasbihi da yawan zikiri da yawan ambatan Allah. Haka nan annabi Suleiman, ɗansa annabi Suleiman, shi ma Allah ta'ala ya sifata shi da cewa shi ma awwab ne. Yace wali Dawud Suleiman wa wahabna li Dawud Suleiman ni'mal abdu innahu awwab, wa wahabna li Dawud Suleiman ni'mal abdu innahu awwab. Mun yi wa Dawud kyautar annabi Suleiman a matsayin ɗa. Allah ce ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawa shine annabi Suleiman, innahu awwab, lalle shi mai yawan komawa ne ga ubangijinsa. Haka nan annabi Ayyub, shi ma Allah ta'ala ya sifanta shi da awwab, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Allah ce mun sami annabi Dawud mai haƙuri ne, Ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawa, innahu awwab, lalle shi mai mai da al'amarinsa ga Allah ne. Saboda haka awwab sifa ce babba, sifa ce mai girma, wacce duk wanda aka sifanta shi da wannan sifa babu shakka an bashi wani matsayi babba. Al'aubatu ila Allah, yayin da zai mai da al'amarinsa gaba ɗaya zuwa ga Allah, idan yayi laifi ba zai doge akan laifinsa ba, nan da nan zai dawo ya tuba. Shi yasa zamu ga Ubangiji ta'ala ya faɗa mana ma'anar awwab din a wani guri can cikin suratu Qaf. Ubangiji ta'ala ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa ja'a biqalbin munib. Ubangiji ta'ala a wannan ayoyin ya fassara mana menene awwab din, ko daga cikin irin ma'anonin da wannan kalmar ta awwab ta kunsa. Allah ta'ala ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, kuma aka matso da aljanna ga masu tsoron Allah, ba ta yi nesa da su ba, ga ta nan dab da su. Sannan mala'iku su riƙa ce musu haza ma tu'aduna, wannan aljannar, wannan ni'imar ita ce abin da ake muku alkawari da ita. Li kulli awwabin hafiz, ga dukkan wani mai yawan mai da al'amarinsa ga Allah, mai yawan kiyaye dokokin Allah. Sai Ubangiji ta'ala ce waye awwab din, waye hafiz din? Man khashiyar rahman bil ghaibi, wanda ya ji tsoron Allah ar-rahman mai rahama bil ghaibi, duk da baya ganin sa, duk da Ubangiji ta'ala ya faku ga barin ganin sa, amma kuma yana jin tsoron sa. Waja'a bi qalbin munib, sannan ya zo wa Allah da zuciyar da take cike da da'a, take cike da biyayya da mai da al'amari ga Allah. Saboda haka kaga ashe wanda yake da sifatul khashiya, al khashiyatu bil ghaibi, sannan yake da sifatul inaba, wannan shine mun awwab. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ambaci sallar walaha, ya kira wata salatul awwabin, sallar masu mayar da al'amarin su ga Allah. Yace salatul awwabin hina tarmudul fisal, kamar da ke cikin Sahih Muslim. Sallar walaha sallah ce ta masu mai da al'amarin su ga Allah. Shi yasa wasu malamai suka ce al-awwab shine mai yin sallar walaha. To wani ɓangare ne daga cikin sifofin al-awwab. Saboda haka wannan aya tana nuna cewa Ubangiji ta'ala yana rahama, yana gafara ga dukkan wani wanda yake mai tuba, mai mai da al'amarinsa ga Allah, ko da kuwa wani abu na gazawa ko na kuskure zai faru daga ɓangarensa tangane da iyayensa, saboda kasancewarsa ɗan adam ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ainihin rufe waɗancan ayoyi da wannan aya, ce rabbukum a'lam bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awabin ghafura. Sannan Allah ta'ala ya ce wa ati dhal qurba haqqahu, karanta wa ati dhal qurba haqqahu, kuma ka bawa makusanci haƙƙinsa, wal miskina wa ibn sabil, ka bawa miskini haƙƙinsa, wa ibn sabil, da wanda yake matafiyi, wala tubazzir tabzira, kuma kada kai almubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, lalle masu almubazzaranci sun kasance ikhwana shayatin, 'yan uwa ne suke ga shaydanu. Wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura, kuma shaydan ya kasance mai yawan kafirci da butulci ga ubangijinsa. Wannan ita ce wasiya ko umarni ko doka wato ta uku, bayan umarni da a bautawa Allah shi kadai, kada a hada shi da kowa, sannan umarni a kyautatawa iyaye. To abu na uku shine wa ati zal qurba haqqahu. Anan a wannan aya an hada wajen abu guda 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 uku: zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabili wa la tubadhir tabzira. Wato kusan umarni ne guda huɗu duk a cikin ayar. Ka ita wasiya huɗu ce a ciki, can ga biyu ga huɗu, kaga shida kenan. To ati zal qurba haqqahu, ka ba ma wanda yake mafi, wato wanda yake na kusa, makusanci, ka bashi haƙƙinsa. Makusanci, wasu malamai suka ce ana nufin ƙaraba taka, makusantanka, bayan an faɗi iyaye, wanda kyautata wa iyaye wannan shine abu na farko cikin abin da zaka yi, abin da zaka yi na kyautata wa dangi. Iyaye su ne a farko, su aka fara umarta ka yi wannan.
Sannan sai kuma zal qurba sune waɗanda ba iyayenka ba amma kuma makusantanka ne, danginka ne, nasaba ta haɗa ku. Saboda qarabatun nasab, wasu malamai suka ce qarabatun nasab ake nufi anan, kusanci na nasaba. Allah ce ka ba su haƙƙinsu. To menene haƙƙin waɗanda suke makusanta na nasaba? Wasu suka ce ana nufin haƙƙul birri, wato ka kyautata musu duk abin da suka nema na kyautatawa to ka yi musu. Wasu suka ce a haƙƙun nafaqatul wajiba, ana nufin ciyarwa wacce ta zama wajibi akan ka kai. Wato ba mahaifinka bane amma kanin mahaifinka ne, ko wan mahaifinka ne, ko ƴar uwan mahaifiyarka ce, ko ƴar uwarka ce wacce kuka fito ta hanyar uwa da uba ɗaya ko kuma kuka haɗa ɗaya daga cikinsu. Suna da buƙatar, wato suna buƙatar ciyarwa, suna buƙatar a taimaka musu saboda ba su da ƙarfin da za su iya biya wa kansu buƙatunsu, sannan kuma ba su da hanyar neman samo wa kansu abin da za su biya wa kansu buƙatunsu. To wasu malamai suka ce anan su ne Allah ta'ala yake cewa ka biya su haƙƙinsu, ka ba su haƙƙinsu, wato ka ɗauki nauyinsu, ka ciyar da su kai idan Allah ta'ala ya hore maka. Malamai suna magana haƙƙin ciyarwa ga wanda ya wajaba akan ka ka ciyar da shi. Wasu suna cewa wanda ya wajaba akan ka ka ciyar da shi lokacin da buƙatar haka ta taso, sai wanda zaka iya cin gadansa in ya mutu. Amma wasu malamai suna ganin cewa a'a, wannan ba sharadi bane, sa iya zama masu cin gado ne, ta iya zama ulul arhami ne, da Allah ta'ala ce ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Ta yi ya zama ba cikin masu cin gadon bane. To amma kuma akwai buƙatar a taimake su, saboda kai Allah ta'ala ya hore maka, ya baka gwaggwabar wadata ta yadda ka biya haƙƙin kanka, ka biya haƙƙin iyalinka, ka biya haƙƙin duk waɗanda suke jikinka. To wajibi ne a nan ka duba su ma buƙatarsu. Wasu malamai suka ce ba da sharaɗi ba ne sai za su gaje ka sannan suka zama waɗanda za ka ba su haƙƙinsu. Wasu malamai sun kawo batun gado saboda Allah ce wa alal warith mithlu zalik, amma su ce a Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim da wasu daga cikin malamai suna ganin cewa a'a, wannan ba sharadi bane. Abinda kawai yake sharadi na farko ya zama na kai kana da wadatar, kana da kifaya, wato abinda ka ci ka ciyar da iyalinka, ka ciyar da waɗanda suke jikinka, kuma aka samu saura, kana da wannan. Sannan shi wanda zaka taimakawa, wato na kusa da kai din, ya kasance a ba shi da abin da zai ci ya sha, sannan kuma ba shi da ƙarfin da zai nema, ba shi da sana'ar, kuma ba shi da ƙarfin da zai nema. Dan ya zama ya da ƙarfin da zai nema, wato zai iya fita ya je kasuwa, zai iya fita ya je ya kodago, zai iya fita ya je ya dako, amma ya zauna yana jiran kai tunda Allah ta'ala ya baka ka bashi. To malamai suka ce a'a, wannan ba wajibi ne ka ciyar da shi. Allah ya bashi ƙarfi, ya bashi dama ta je ya nema, saboda kawai tsabar kasala da mutuwar zuciya, saboda kai kana da shi, to sai ya zauna cin sa da shan sa kai zaka riga aiko masa gidansa da shi da iyalansa. Malamai suka ce a'a, ba wannan ake nufi ba. Wanda shi ma abin nan ba ya da shi, kuma ba ya da hanyar samu, kuma ba ya da ƙarfin da zai je nema, ba wai kasala ba, ko dai saboda mace ce, ko wata tsohuwa ce, ko wani tsoho ne, ko wani ne wanda yake da nakasar da ba zai iya tashi ya nemi abin nan ba. Amma in har yana da ƙarfinsa, to musulunci bai ci kawai ya zama ci ma zaune ba, a riƙa aiko masa daga wani gida saboda nashi yayi arziki, shi shikenan magana ta ƙare, ba za a ƙara ganin sa a kasuwa ba, ba za a ƙara ganin sa a gurin leburanci ba. To wannan ba shi ake nufi ba. Sannan wasu malamai suka ƙara wani sharaɗi, ya kasance ba shi da wasu waɗanda su wato ciyar da su ɗin ya wajaba a kansu. Wato kamar misali wanda yake ba shi da ‘'ya'ya, baffanka ne yake da bukata, sannan ba ya da ‘'ya'ya. In yana da ‘'ya'ya, to ‘'ya'yan ne ya wajaba su ciyar da shi, ba kai ba. ‘Ya'yansa da ya haifa na cikinsa su ne haƙƙin yake wajibi a kansa. Amma ya kasance ba shi da wani wanda zai ɗauki nauyinsa, kuma ga tsufa ga bukata, to abin ya dawo kanka, ya shiga cikin zal qurba.
Sai yasa wasu malamai suka ce ana nufin qaraba, ana nufin na kusa, wanda kake da dangantaka da shi, to ka bashi haƙƙinsa. Saboda haka anan haƙƙin zai iya shiga annafaqatul wajiba, ciyarwa ta wajibi, albirr wal ihsan shi ma zai iya shiga. Haka na wasu malamai suka ce wasiya ma za ta iya shiga, wato inda a ce mutum zai zo mutuwa sannan yana da wasu wanda suke na kusa da shi kuma ba su da gado, to kamar yadda Allah ta'ala ya ce ana iya musu wasiya. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil-walidayni wal aqrabin. To wal aqrabin yana nan, al-walidain waɗannan za su yi gado. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la wasiyata liwarith, amma wal aqrabina su suna nan, sune waɗanda ba za su yi gadan ba. To wasu suka ce su ma yana daga cikin wa'ati zal qurba haqqahu. Saboda haka aka ce zal qurba waɗanda suke kusa da kai, iyaye dama wannan ayat ta yi bayanin su. Saboda haka matarka za ta shigo ciki, duk da cewa a cikin ta'arifin zal qurba ba za ta shigo ba, to amma tana da haƙƙi na kurkusa a kanka. Kafin ka ciyar da wani, to ka fara bayan ka ciyar da kanka, ciyar da matarka. Dan da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ibda bi nafsika thumma biman ta'ul, ka fara da kanka sannan wanda kake ɗaukan nauyin cin sa da shan sa. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fara da kanka? Saboda kai kake fita ka nemo. Inda a ce ga wani abinci a zai wadaci mutum ɗaya ne, ga ka ga matarka ga ɗanka, to a ƙa'idar shari'a kai ka fara ci, saboda in ka ci ka murmure sai ka je ka nemo musu. Amma in ka bata ta cinye, kai kuma yunwa ta make ka, to kaga abu nan ba a yi hikima ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ibda bi nafsika summa biman ta'ul, ka fara da kanka sannan waɗanda kake ɗaukar nauyin cin su da shan su. Ba wai jarumta bace ka basu, ba wai ba zaka iya basu. Wannan in ka san cewa in ka basu babu matsala, kai zaka iya fita ka nema babu komai. Amma in an zo wani yanayi da in baka ci ba, to kai ma fa ba inda zaka iya motsawa, to sai ka fara ci. To wannan ita ce koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lokacin da wani ya zo ya ce ya Rasulullahi indi dinar, hadisi yana cikin Musnad Imam Ahmad, Sunan Nasa'i, ya Rasulullahi indi dinar, ina da dinari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tasaddaq bi ala nafsik, ba wa kanka. Yace ya Rasulullahi indi dinarun akhar, ina da wani dinarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace tasaddaq bihi ala zawjika, to ka ba wa matarka. Yace ya Rasulullahi indi dinar, ina da wani kuma banda na biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tasaddaq bihi ala waladika, ba wa danka. Yace ya Rasulullahi indi dinarun akhar, ina da wani ma. Nabi ce tasaddaq bihi ala khadimik, ba wa hadiminka. Ya Rasulullahi indi dinar. Yace anta a'lamu bihi, anta absaru bihi. Ya Rasulullahi akwai wani ma. Annabi yace to kai ka sanya zaka yi da shi. Waɗannan dai ka gama da su, in ka gama da su to sauran kuma, wato sauran kuma kai ka san wa zaka zaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisin Abu Huraira, a hadisin Jabir ibn Abdullah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa ibda bi nafsika wa tasaddaq alaiha, ka fara da kanka, kayi wa kanka sadaka. Ce fa in fadula minha shay'un fa ala ahlika, idan saura ya rage bayan ka bawa kanka da saura, to ka bawa iyalanka. Iyalanka anan matarka da 'ya'yanka duk sun shiga ciki. Cewa in fadula minha ba'da ahlika shay'un fatasaddaq bihi ala aqaribik, in kuma yayi saura bayan ka ba iyalanka, to ka bawa makusantanka. Sune zawul qurba din da Allah yake magana, ka bawa makusantanka. Yace fa in fadula minha shay'un, in kuma yayi saura bayan ka bawa makusantanka kuma wani abu ya sake raguwa, Annabi yace fa hakaza wa hakaza, to sai ka watsa nan ka watsa can, wato ka ba ma makota, ka ba wa dangi, ka ba wa abokai, duk wani wanda kake ganin yana da bukata, yana son a taimaka masa, sai ka taimaka masa. Saboda haka na kusa shine wanda yake wajibi a fara bawa, sannan a je na nesa.
Wanda ya fi kowanne kusa bayan iyaye to ita ce matarka da 'ya'yanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin hadisin da Imam Muslim da Imam Ahmad, Abu Dawud da Nasa'i suka ruwaito hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqaba wa dinarun anfaqtahu ala miskin wa dinarun anfaqtahu ala ahlika fa'a'zamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dinarin da zaka ɗauka ka bayar fi sabilillah, da dinarin da zaka ɗauka ka bayar wajen yanta baiwa ko bawa, ko ka fito da wani fursuna daga gidan prison ka biya masa abin da ake bin sa na tara, ko dinarin da zaka ɗauka ka taimaka wa wani miskini ka yi masa sadaka, da wanda kuma zaka ɗauka ka ciyar da iyalanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fa'azamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlika, wanda yafi kowanne lada shine wanda zaka bawa iyalanka. To amma sai ka samu wasu mutanen saboda neman suna za su bar iyalansu, matansu da 'ya'yansu da danginsu cikin wani hali, wani gidansa ma ba wai ba danginsa na a gefe ba, a gidansa ma matansa da iyalansa suna kuka, baya ba su, baya taimaka musu, baya biyan bukatunsu, amma kuma zai riƙa cika abin nan buhu-buhu na kuɗi yana zuwa yana ainihin wadaƙa da su a waje, yana rabawa maroƙa, yana rabawa 'yan siyasa, yana rabawa 'yan jagaliya, saboda kawai neman suna ko neman wata buƙata ta nan ta duniya. Amma ga iyalansa a gida ya basu a cikin wani hali. Wata tana tambaya cewa mai gidansu zai riƙa ba su kuɗi ambulan ambulan, ya ce duk su bi makota aje a yi tarabawa, amma su da 'ya'yansu ya basu a babu, babu kyakkyawan abinci, babu kyakkyawan sutura, cikin buƙata. To yanzu in ya ba su wannan ambulan ɗin, ambulan ɗin sa iya rarraga, su ɗan tsakura, su tsakura a nan, su tsakura a nan, su ma su ci su sha su sa sutura. Na ce in dai har abin da ya ka faɗa hakan ne, ba wai renawa ba ne, ka san wani lokaci za a yi musu ɗin amma su rena, su ga cewa tun da har akwai rara to ya kamata ya fi haka. In an musu kaya su ce goma goma ya kamata a yi, in an yi goma goma su ce ashirin ashirin ya kamata, saboda mai, saboda akwai rara. In dai ba wannan ba ne, a'a ba a yi musu ɗin ne, suna da buƙatar ba abinci mai kyau, babu sutura mai kyau, kuma gashi ana ba su ambulan ambulan su bi su rarraba, to babu laifi su tsakura, babu laifi. Idan mutum yana da dukiya, akwai wani abin da yake wajibi a kansa cikin wannan dukiyar, bai yi ba, ya ɗauki dukiyar ya tafi zai yi wani abin da ba wajibi ba, wani abin da yake mustahabbi ne, to ana hana shi. In ta kama ma ko da ya riga ya yi niyya, ana warware niyyar, a dawo a yi abin da yake wajibi da wannan dukiyar. Akwai a cikin Sahih Bukhari hadisin Jabir ibn Abdullah, wani mutum a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa bawansa, in na mutu ka je na yanta ka fi sabilillah, shine mudabbar, shi bayan mutuwa ta ka tafi kai ka zama ɗa. Amma fa mutumin nan ba shi da komai sai bawan nan. Sai aka je aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga wani abin da yayi, saboda haka yau in ya mutu iyalansa ba su da komai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a kirawo bawan. Aka je aka kawo bawan Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa zai saya. Wani nan take ya saya dinari 800. Annabi ya ce an sayar maka. Aka sayar, aka karɓi kuɗin, aka ce a je a kai wa iyalansa. Ga abin da ya niyya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warware saboda ga wani abin da yake wajibi a kansa, yana neman ya sakaci da shi.
Saboda haka irin haka idan har zai ba su kuɗin da za su raba, in ya kasance su bai biya musu bukatunsu ba, to suna iya tsakura a ciki. To amma me amfanin a nan ka sanya wato iyalanka su ma a cikin wasu waɗanda sai dai su ma su samu taimako cikin wani abin da ake bawa miskinai? Saka wannan ba daidai ba ne. Shi yasa musulunci da aka bato bayan an faɗi haƙƙin iyaye, abin da aka biyo baya da shi shine wa ati zal qurba haqqahu. Wannan shine abin da ya biyo baya, zal qurba a fara ba su haƙƙin su. To wannan shine yawancin malaman tafsiri abin da suka fassara zal qurba su ne shine qarabatun nasab, wanda suke da dangantaka da nasaba tare da kai. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun fassara zal qurba, ko ce wani daga cikin malamai shine Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin ya fassara ta da qarabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sai zama haƙƙin da ake magana a nan shine khumusi, haƙƙin da yake cikin khumusi na fai'i ko na ganima wanda ake bawa wanda suke da dangantaka da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To amma wannan ba shine tafsirin da malamai suka tafi akan sa ba. Abinda malamai suka tafi akan sa shine wa ati zal qurba haqqahu, ana nufin waɗanda suke makusanta. Sannan Allah ta'ala ce wal miskin, da miskini. Duk inda aka faɗi miskini ba a faɗi fakiri ba, to fakiri ya shiga ciki. Amma in aka raba su to kowanne zaman kansa yake. Kamar yadda Allah ta'ala a cikin ayar zakka kaga ya raba su, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Kaga an raba su a nan, akwai al fuqara akwai al masakin. To a nan al faqir shine wanda yake da wato yake samun ƙasa da rabin abin da yake da buƙata, ko wataƙila ma baya samun komai. Wato buƙatarsa, idan ka ce buƙatarsa a wata 10,000 ce, to shi abin da yake samu ƙasa da 5,000 ne, ko ma baya samun hakan. Wannan shine faƙiri, wato man yajidu aqalla min nisfi kifayati. Inda za mu kaddara cewa a shekara zai buƙaci 100,000 misali, shine abin da zai buƙata, bukatarsa a shekara bata wuce 100,000 ba. To amma shi baya samun 50,000. To wannan yana cikin fakirai. Almiskin kuma wanda yake samun aksara min nisfi duna kifayati, yana samun fiye da rabi amma ba zai ishe shi ba. Yana buƙatar 100,000 amma yana samun 60,000 ko 70,000 ko 80,000 ko 90,000, amma baya samun 100,000. To aka ce buƙatar safa ba wai ana nufin ci da sha kawai ba, ci da sha da sutura da mazauni da abin da ya shafi kuɗin asibiti, kuɗin makaranta ƴaƴansa, duk wani yana cikin nafaka. Wasu malamai suka ce in ba ma shi da aure har kuɗin aurensa, saboda haka yana ciki. Kajo sa sun ce na'am. In ɗalibi ne wanda yake neman ilimi har kuɗin littattafansa da kuɗin motar da zai biya, kuɗin motar da zai je makaranta, duk suna cikin nafaka. To duk waɗannan abubuwan zaka tattara ka duba ga yana samun buƙatarsa gaba ɗaya, ko yana samun rabi, ko yana samun ƙasa da rabi. In yana samun ƙasa da rabi to wannan fakiri ne. In yana samun rabi ko sama da rabi amma ba zai biya masa buƙatarsa na shekarar ba, to wannan miskini ne. Haka suka ce al-miskinu ahsanu halan min al-faqir. Miskini ya dan fi dama dama. Shi yasa Allah ta'ala a cikin kissar al-Khadir tare da Annabi Musa, waɗannan masu haya da jirgin ruwa Allah ya kira su miskinai. Kaga jirgin ruwa gare su na haya da shi, amma Allah ta'ala ce amma safinatu fa kanat limasakin ya'maluna fil bahr. Kaga jirgin ruwa gare su amma miskinai ne, Allah ya kira su masakin. To in aka kuma faɗi kalma ɗaya daga cikin biyun nan, aka ce alfaqir ba a ce almiskin ba, ko aka ce almiskin ba a ce alfaqir ba, to ta ƙunshi duka biyun. Dan haka da Allah ta'ala ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskina, to faqirin yana ciki fa, kanka ce shi a nan ba shi, shine zai fara ma shiga ciki. To shi miskini shi ma a bashi haƙƙinsa, a taimaka masa yayin da yake da buƙata. Kaga can an faɗi zal qurba, Saboda da farko aka faɗi iyaye, saboda asiratul abin nan albait, gida tukunna ga ya kankama yayi ƙarfi, an samu fahimtar juna da soyayya a cikin gida. Sannan a shiga cikin sauran dangi, su ma a ƙara ƙulla zumunta da soyayya a tsakaninsu. Sannan kuma a fito makota da sauran ƴan uwa da ake tare da su a kasuwa ko a gari, kaga su ne miskin gaba ɗaya, duk an shigo da su. Wannan duk a musulunci yana haka dan a gina al'umma. Gina al'umma zaka faro daga gida, aka shigo cikin danginka, a shiga cikin kuma sauran unguwa da sauran jama'a, sannan har a zo wabna sabil, har a zo matafi. Kaga abin kuma ya wuce ma wanda yake dan unguwa ko dan garinku, abin har ya zama matafi ne, wani bako ne shi ma ya shigo. To haka musulunci yake son al'umma ta ginu, da zamana ta ɗauru, ta samu soyayya a cikin tsakankaninta, kowa da kowa ya ji cewa akwai buƙatar, wato ana da buƙatar sa, dan haka ana taimaka masa. Wabna sabil shi ne matafi, shi ma matafi yana da haƙƙi. Ci haƙƙin matafi yayin da guzurinsa ya yanke masa, yana buƙatar a taimaka masa, sai a taimaka masa. Wato yayi guzuri, ba wai kawai taron aradu da kayi ba, ya tashi kawai ya ce bara ya tafi akwai ƴan uwa musulmi sa taimaka min a can. A'a, ya taho da guzurinsa. Daman Ubangiji ta'ala ya ce ai guzuri, tazawwadu, ai guzuri. Akwai waɗanda suka riƙa zuwa hajji lokacin Sayyidina Umar, wai su ba za su ɗauko guzuri ba, wai su sun tawakkali. Sayyidina Umar ya ce ba masu tawakkali ba ne waɗannan. Masu tawakkali su ne wanda su yi wa guzuri in za su taho hajji, ba su zo su zama suna roƙon mutane ba. Wanda zai zo yana roƙon mutane kuma ina tawakkali yake a ciki? In tawakkali ne kawai ka zauna haka nan, in Allah ya jeho maka kawai ya zama naka, amma kakka roƙa. To mutumin da ya fito da shiri daga garinsu, daga ƙauyensu, zai je wata buƙatarsa wani gari, sai guzurinsa ya yanke ta hanyar barayi suka sace masa, ko da wata musiba ta auka masa a hanya, ko ya yadda kuɗin. To a shi wannan shi ma yana cikin wanda za a taimaka masa da kuɗin zakka in akwai, yana cikin waɗanda aka ce a bawa. Malamai suka ce za a bashi gwargwadon buƙatarsa, saboda haka za a bashi in ya zo garin yana buƙatar inda zai kwana, ko dai a samu masa gurin kwana, ko a biya masa kuɗin hotel ya je ya kwana. Sannan a bashi ci da sha. Wasu ma malaman suka zurfafa suka ce a bashi gwargwadon abin da ya saba ci. Saboda ka in babban mutum ne ya saba cin abu mai daɗi, to ka a bashi garau-garau, sai a bashi mai daɗi. Wabnu sabil ne, haƙƙinsa ne a ciki. Aka ce idan ya taho yana so ya koma garinsu, ya taho ta jirgi, to ka a ce a tunda dai kaga abin nan matsala ce, sai ka koma ta mota. Ka ce a biya masa kuɗin jirgin, a duba in akwai wani ya fidda zakka, a ɗauko a saya masa tikiti ta jirgi. Ka zo? Eh, ta jirgi na zo. A biya masa ya koma ta jirgi. Wasu suka ce to a jirgin ma in ya shiga business class, sai akwai economic, akwai business, akwai first class. Idan ta first class ya saba shigowa, to a shigar da shi can inda ya shigo. To amma na gwargwadon yadda ake da hali, gwargwadon yadda za a yi, kuma gwargwadon yadda shi ma zai ji an mutunta shi. Kada a ga cewa dan Ibnu Sabili ne a je a kai shi wani guri mai datti a ce to menene, sai kai haƙuri, matsala ce ta same ka. A'a, sai a yi masa abin da zai ji cewa eh, shi ma an karrama shi. To Ibnu Sabil a nan kaga ana so a nuna maka rawabit na insaniya gaba ɗaya. Kuma malamai suka ce a nan Ibnu Sabili ba a ma kayyade da sai musulmi ba, ko da ba musulmi ba ne yana da shira da wannan haƙƙin, ko da wanda ba musulmi ba ne, in dai akwai buƙata saboda guzurinsa ya yanke, to ana iya a taimake shi. To kaga wannan ce wasiya ta biyar. Wasiya ta farko at-tauhid, wasiya ta biyu kyautatawa iyaye, wasiya ta uku kyautatawa dangi, wasiya ta huɗu kyautatawa wanda yake miskini, wasiya ta biyar ita ce kyautatawa wanda yake Ibnu Sabil. Sannan Allah ta'ala ce wala tubazzir tabzira. Wannan ita ce wasiya ta shida, wanda insha Allah ita ce za ta zama matashiyar akan ce mun lokaci yayi, za ta zama matashiyar karatu mu insha Allah gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.